KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Bello A. Dalijan daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake zagayowa da mu sabuwar shekara ta addinin Musulunci, inda ya yi daidai da 1 ga watan Ramadan shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 1 ga watan uku shekara ta 2025, inda ɗaukacin al'ummar duniya za su ɗauki niyyar azumtar watan azumin Ramadan. Inda ɗimbin malamai da alaramomi za su gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma ga jama'a domin su tuna da addini don ƙara kiyayewa da abin da Allah ya ce a yi da abin da Allah ya ce a bari. Za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Izala na Sheikh Hamza Abubakar Jami'i Bunza, wanda Malama Kadimul Qur'an Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Kauran Gwandu ta ɗauki nauyin kawo muku. A yi kallo da sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا، ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة، ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 2 ga watan uku, watan Maci, miladiya 2025. Allah ta'ala cikin ikonsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna, wanda yake cikin wannan garin na Bunza a cikin wannan jiha ta mu ta Kebbi, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda aka saba a cikin watan Ramadan, wanda yake wannan shine darasin mu na biyu. Jiya karatunmu ya tsaya a cikin aya ta 177 a cikin Suratul Baqara, inda Allah ta'ala yake cewa: "Laysal birra an tuwallu wujuhakum."
ليس البر
Allah ta'ala ya ce laisal birra, ba shine nagarta ba ko kyautatawa ko kyakkyawar ɗabi'a, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, ku fuskantar da fuskokinku ta ɓangaren gabas ko ta ɓangaren yamma da nufin ibada. Yahudu ko Nasara ko sallar da musulmi suke yi ba ita kadai ce ibada ba, ana buƙatar tushe da imani. Walakin albirra man amana billah, Allah ya ce sai dai nagarta da'a shine wanda ya imani da Allah, ya yarda da Allah, ya yarda da kadaituwar Allah a gurin halittunsa, ya yarda da kadaituwar Allah a gurin abubuwa da bauta masa, ya yarda da kadaituwar Allah a gurin sunayensa da sifofinsa. Man amana billahi wal yawmil akhir, kuma ya imani da rana ta ƙarshe, ranar lahira. Wal mala'ika, yayi imani da mala'ikun Allah. Wal kitab, yayi imani da littafan da Ubangiji ta'ala ya saukar akan annabawansa. Wan nabiyina, kuma yayi imani da su annabawan da aka saukar ma waɗannan littafan. Allah ta'ala ya ce wa atal mala ala hubbihi, kuma ya bayar da dukiyarsa akan son wannan dukiyar da yake yi, duk da haka ya ɗauka ya bayar fi sabilillah. Suwaye ya ba? Zawil qurba, ma'abuta kusanci, ‘yan uwansa, wal yatama, da marayu waɗanda suka rasa mahaifinsu kuma ba su zamo baligai ba, wa wal masaki, da kuma miskinai waɗanda ba su mallaki abin da za su tsayar da rayuwarsu da shi ba. Wasu ka ce miskinai su ne waɗanda sun mallaki iya abincin wuni amma ba su mallaki abincin gobe ba, gobe ma sai sun fita sun je sun nema. Wasu ka ce miskinai su ne waɗanda ba su mallaki abincin shekara ba. Kaga in an ɗauki wannan ta'arifin kenan miskinai suna da yawa. A ce sai lokacin da mutum ya kasance ba ya da abinci na shekara guda a ji ƙasa, to sunansa miskini, za a ba shi zakka, za a ba shi sadaka, ‘yan uwa za su tallafa masa, za su taimaka masa. Ba haka ne kowa ya ɗaya miskini wanda yake mabukaci, kuma ka san ya fi ka buƙata, kuma kai ka san Allah ya tufa ma asiri ta wani gefe, to ka tallafa masa, ka taimaka masa. Wabana sabil, da kuma ɗan tafarki, shine matafiyi wanda guzuri ya yanke masa, ko da ko garin su shi mawadaci ne, amma inda yake ya zo kuɗinsa suna a account suka makale, an yi an yi, don haka ya zama talaka a gurin, ya halatta ku tallafa masa, ku birkice masa hula, ku taimaka masa da abin da ya sawwaka, ko da ko can garin su shi mawadaci ne. In kuma an samu wanda zai bashi aro rance, wannan abu ne mai kyau. Allah ta'ala ya ce wasa'ilina, da kuma masu roƙo, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kana la yaruddu sa'ila, duk wanda ya zo roƙo in dai shi na da, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai kore shi ba, ko gaskiya yake ko ba gaskiya yake yi ba, in dai akwai ana bashi. Wa fir riqab, haka ma waɗanda dangane da ƴanta wuyayuwa, wato bayi waɗanda za a ƴanta, waɗanda suke cikin wata matsala ko an rubuta musu fansa ba su da abin da za su biya, su ma a tallafa musu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Nur. Allah ta'ala ya ce wa qamas sala, bisa wannan gabar muka ajiye jiya. Allah ta'ala ya ce kuma ya tsayar da sallah. Me ake nufi ya tsayar da sallah? Shine atamma af'alas salati fi awqatiha bi ruku'iha wa sujudiha wa tuma'aninatiha wa khushu'iha ala alwajhi ash-shar'i al-mardi. Wannan shi ake nufi da wa qamas sala. Ya tsayar da sallah bi ma'ana ya cika ayyukan sallah. Sallar ya yi ta akan lokacinta, domin in bai yi ta akan lokacinta ba, ba za a kira shi cikin waɗanda suka tsayar da sallah ba. Hasali ma Ubangiji ta'ala ya kyace masa da wani rafi a cikin wutar jahannama wanda ake kira Wailu, ya kyace masa da wani rafi da Allah ya ce da sannu za a jefa su a cikin wata wuta wanda ake kira Gayya. Don haka ya zo da ita da ayyukan sallar a cikin lokaci, bi ruku'iha, ya tabbatar da ya cika ruku'inta. Me ake nufi da cika ruku'i? Shine lokacin da yake wannan sallar da ya kabbara ya sunkuya zuwa ga ruku'i, sai da ya tabbatar da dukkanin gabansa da kasusuwansa sun natsu a cikin ruku'in. Aƙalla ya yi subhana rabbiyal azim a cikin ruku'in sau uku, ya samu natsuwa kamin ya ɗauko daga wannan ruku'in. Kuma in ya ɗauko daga wannan ruku'in, ya tsaya tsaye cak har ya kai ga gaɓoɓinsa ba abin da yake motsi, sa'an nan ya yi kabbarar da zai sunkuya zuwa ga sujada. Don haka ya cika ruku'i kamar yadda ya kamata.
Ruku'in ma cika shi yana da nashi ka'idoji, saboda waɗannan yatsunsa na hannu, abinda ake buƙata ya kama gwiwoyinsa da su. In ya kama gwiwoyinsa da waɗannan yatsunsa, yatsun zai warwatse su, ba zai haɗe su saman gwiwarsa ba. Saɓani a cikin sujada, zai haɗe waɗannan yatsunsa, ya aje su daura da kunnuwansa ko tsakankanin kunnuwansa da kafaɗunsa a sujada. Amma a ruku'i zai kama gwiwoyinsa, kuma waɗannan yatsun nasa suna warwatse. Zai sunkuyar da bansa, ya miƙe shi ta yadda bai sunkuya ƙasa ba kuma bai tashi sama ba, ta yadda ko ruwa aka zuba suna iya tsayi a bisa bansa. Haka kuma in ya je ya yi a cikin wannan ruku'in, kansa ba zai sunkuyar da shi ƙasa ba kuma ba zai ɗaga shi sama ba, zai zama daidai da bansa. Wannan aƙalla abin da ake nufi ya yi ruku'i, ruku'i irin na shari'a. Haka kuma ya cika sujadarsa. Sujada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum." An umarce ni in yi sujada akan gabbai bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan goshinsa, sai ya nuni kuma zuwa ga hancinsa, matsayar gaba ɗaya kenan. Na biyu kuma ya tabbatar da hannuwansa, tafin hannuwansa a ƙasa biyu, in an haɗa da goshi uku kenan. Gwiwoyinsa sun taɓa ƙasa biyu, biyar ke. Ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shi ke limanci, an ce in ya buɗe hannuwansa a sujada, har wanda yake bayansa sai ya ga farin hamatan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan hannuwan naka, tafin hannuwan, ana son su zauna daura da kunnuwanka ko tsakankanin kafaɗarka da kunnuwanka, kuma ka samu natsuwa a cikin sujada. Me ya fa'idar kawo waɗannan sifofi na ruku'i da sujada a taƙaice? Saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mutumin da bai cika ruku'insa da sujadarsa ba, Allah ba zai karɓi sallarsa ba. Don haka baya cikin waɗanda suke wa aqamas salata, sun tsayar da sallah. Dole ne ka cika ta yadda ya kamata. Mun sha karanta hadisi na Huzaifat bin Yaman, ya ce lokacin da ya ga wani mutum yana sallah yadda ya ga dama, ba cika ruku'i, ba cika sujada, ya tambaye shi shekararsa nawa yana irin wannan sallar. Dattijo, shekarar ka nawa kana wannan sallar? Ya ce, yaro, shekara ta 40 ina wannan sallar. Ya ce, dattijo, shekarar ka 40 ba ka sallah, saboda da ka mutu kana irin wannan sallar, ma aflahta abada, har abada da baka tsira ba. Don haka wa aqama salata, ya tsayar da sallah, kuma cikin sallar ya kula wa ma'aninatiha, da natsuwar sallah. Ya samu natsuwa ta gabbai a cikin sallah, kuma ya samu natsuwa ta zuciya a cikin sallah. Wa khushu'iha, da kuma khushu'in sallah, ya tattara zuciyarsa gaba ɗaya, ya maida ita zuwa ga ubangijinsa, ya tattara zuciyarsa gaba ɗaya, yana hankalce da abin da yake karantawa da aikin da yake yi a cikin sallah. Shine khushu'i, wanda yake shine rayuwar sallah. Matukar babu khushu'i, to sallar babu rayuwa gare ta. Haka kuma duka waɗannan abubuwan ya yi su ne alal wajhi shar'iyyil mardi, bisa ga fuska shar'antacciya kuma wadda aka yarda da ita, domin ba za ka zo da wata siffa ta sallah ba wadda ba shar'antacciya ba, ba irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Saboda da yayi sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina sallah. Da mala'ika Jibril ya zo ya koyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, kowace sallah tun daga asuba har isha'i, sai da mala'ika Jibril ya rinka saukowa yana koyar da shi sallah. Da ya kare shi kowa shagari, manzo Allah ya hau saman mumbari, sahabbai na zazzaune, yayi sallah suna gani. Yace, to na aikata wannan ne lita'lamu salati wa lita'tamu bi, domin ku san yadda nake sallah kuma ku yi koyi da ni. Don haka sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. To wannan a taƙaice, in ka cika waɗannan abubuwan, duk da babin sallah abu ne mai faɗi, shine ka shigo cikin wa aqamus salata, sun tsayar da sallah. Allah ta'ala ya ce wa ataz zakata, kuma ya bayar da zakka. Wannan malamai sun masa fassarori biyu. Na farko suka ce yana iya ɗauka ana nufin zakatun nafsi, ya tsarkake rayuwarsa, Ya tsarkake rayuwarsa min alhasadi wan namimati wan nifaqi, ya tsarkake rayuwarsa daga hasada da annamimanci da munafici da duk wani abu na rashin lafiya da zuciya. Ya yi ƙoƙarin tsarkake rayuwarsa akan wannan. Wannan malamai suka ce yayi kama da abin da Ubangiji ta'ala yake cewa qad aflaha man zakkaha.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Allah ta'ala ya ce qad aflaha man zakkaha. Man zakkaha, wanda ya tsarkake rayuwarsa daga ɗabi'u na kaskanci, ɗabi'u munana, ɗabi'un da ba su dace ba. Allah ta'ala ya ce qad aflaha, haƙiƙa ya rabauta kuma ya samu babban rabo. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya durmuyar da rayuwarsa, ya ɗabi'antu da rashin lafiyoyi na zuciya, to Allah ta'ala ya ce haƙiƙa wannan mutumin ya taɓi. Wannan tsarkake rayuwar shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta addu'a har a cikin sujadarsa, yana Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allah, ka ba rayuwata takawarta, ka tsarkake rayuwata, kai ne mafificin mai tsarkakar da rayuwa, kuma kai ne majibincin wannan rayuwa. Wannan tsarkake rayuwa da wasu malamai suka fassara wa nan wa atar zakata yana kama da abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Fussilat. Allah ta'ala ya ce kul innama ana basharun mithlukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Allah ta'ala ya faɗa a suratul Fussilat, Allah ta'ala yake cewa kul innama ana basharun mithlukum, kace lallai ni mutum ne irin ku. Yuha ilayya, amma ana yin wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abun bautan ku shine abun bauta guda. Fastaqimu ilayhi, ku tsayu ku daidaitu zuwa ga wannan abun bautan naku. Wastaghfiru, ku neme shi gafara. Wa wailul lil mushrikin, saboda bone ya tabbata ga mushrikai. Suwaye mushrikan? Alladina la yu'tuna zakata, wadanda ba sa ba da zakka. Kenan mushrikai a nan ba waɗanda ba su fitar da zakka ba, ba sa bayar da zakka ita ce ta tsarkake rayukansu daga shirka da munafurci da kafirci da hasada da annamimanci da giba da duk wasu munanan ɗabi'u na zuciya. Wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma sun kafirce ma lahira, ba su yadda da lahira ba. Da haka suka ce wa atal ma, suka ce wa atal zakata, ya bayar da zakka, tsarkake rayuwa. Ɗaya daga cikin magabata, Sa'id bin Jubair da kuma Muqatil bin Hayyan, su kuma suka ce abun nufi ana nufin zakka ta dukiya, zakatul mal shine wa atal zakata, ya bayar da zakka ta dukiya. Wanda Allah ya mallaki abin da yake ya kai nisabi, shekara ta zagayo masa, in kuɗi ne ko haja ne na kasuwanci, to shari'a ta umarce shi, ta wajabta masa ya fitar da kashi 2.5%, 2.5%, just 2.5% a shekara, ka ba da shi zuwa ga waɗanda suke mabukata. Ko ka kasa 40 ka fitar da kashi 1, ko ka kasa 100 ka fitar da kashi 2.5, sai ka riƙe kashi 97 da rabi. Wanda in baka yi ba, shi zai zama sanadiyar watsewar dukiyarka da halakarka da azaba ta macizai a kabari da kuma azaba ta wutar jahannama. Kawai ka fitar ka huta. Ko ta dabbobi ce ga waɗanda suka mallaki dabbobi, Abin da ya yi kama da haka, ko ta abinci, shinkafa ko gero ko dawa ko masara ko alkama, wanda shi kuma aka ce in nisabinta ya kai sa'i 300 da irin sa'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, mudun nabi 1200, irin ƙaramin mudun nabin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko sai ka fitar da ɗaya bisa gomansa. In har noma ne kai na damana ko kuma baka wahala da ban ruwa ba, abinda kuma kan noma ka wahala da yi masa ban ruwa, shi ko sai aka ce ka fitar da ɗaya bisa ashirin nasa, in dai ya kai wannan nisabin na sa'i 300 da irin sa'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ta'ala ya ce cikin nagarta wa ataz zakata, kuma ya bayar da zakka. Sai Allah ta'ala ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da masu cika alƙawarin su idan sun yi alƙawari. Alƙawari masu cika shi. Malamai suka ce abun nufi a nan alƙawari ya kasu kashi biyu. Ya kasu kashi biyu. Akwai alƙawarin da yake tsakaninka da Allah. Alƙawari tsakaninka da Allah kuma ka ɗauko shi tun kafin ka zo duniya. Hadithi ya zo a Sunan Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam, ya fitar da duk zuri'ar da zai samar a duniya har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ga su amsalu dhur, kowannen mu a lokacin bai kai girman jan kiyashi ba. Aka ajiye su a gaban Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce waɗannan su ne zuri'arka. An raba wasu gefen dama aka ce waɗanda za su shiga aljanna ne, wasu gefen hagu aka ce waɗanda za su shiga wuta ne. Har a daidai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa nazara Adam ila dhurriyyati. Annabi Adam sai ya kalli zuri'arsa har ya ga wani wanda yake da farin fuska a cikinsu, ya yi fice a cikinsu. Ya tambaya ya ce, ya Allah, wannan fa waye wannan? Allah ya ce masa bawana ne kuma annabi na ne, Annabi Dawud alaihi salam. Sai ce, ya Ubangiji, shekara nawa ka bashi duniya? Allah ya ce shekara 75 ya bashi duniya, kai ko za ka shekara 1000. Sai ce, to ya Ubangiji, a ɗebi shekaruna 25 daga cikin shekaruna a cika mai ya kai koda 100 ne. Allah ya ce an gama. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari da Annabi Adam ya shekara 975, ga mala'ikan mutuwa ya zo karɓar rayuwarsa. Yake tambayar mala'ikan mutuwa ziyara ya kawo koyaya? Ya ce ba ziyara ce ba, za mu tafi da rayuwarka ne saboda lokaci ya yi. Annabi Adam alaihi salam ya ce ai shi shekara 1000 aka ɗiba masa, da haka yanzu yana da shekaru 25 ahead. Sai ce ai ka yi kyauta da shekaru 25 ga ɗanka. Ya ce wani ɗa kuma yaushe aka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nasiya Adam wa nasiya dhurriyyatu. Annabi Adam ya manta da wannan alƙawari, zuriyarsa shi yasa suka yi gado suka tashi da mutuwa. Ya ce wa jahada Adam wa jahada dhurriyyatu. Annabi Adam ya tsaya jayayya da musu, shi yasa zuriyarsa suka tashi da jayayya da musu. Mahallin shahid, mun ɗauko alƙawari daga gurin Allah a wannan lokacin cewa in mun zo duniya, Allah ya tambayi kowa, shin ba ni ne ubangijin kuma ni kadai za ku bauta ma? Dukkan muna gurin kuma muka ce eh ya Ubangiji, kai ne ubangijin, kuma in mun zo duniya kai za mu bauta. Wani malami yake cewa wani zai ce ai shi ya zauna ya ta tunani kuma gashi bai da mantuwa, ya ta tunani ya ta tunani, wai ko zai tuna lokacin da aka ɗauki wannan alƙawari? Ya za a yi ko ka tuna? Kai da baka ma iya tuna ran da aka haife ka ba, baka ma iya tuna ran da aka yaye ka ba, kai ne za ka tuna abin da aka yi tun a lokacin kana amfani zur, ana cikin tsatsan Annabi Adam alaihi salam? Amma dai Allah ya ambaci wannan a cikin Alƙur'ani. To wannan alƙawarin da muka ɗauko wajibi ne mu cika shi, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Alƙawari na biyu shine alƙawarin da yake tsakanin mu mutane, wanda ka ɗauka zan yi abu kaza, wani an ce ka zo lokaci kaza, mun shirya program a lokaci kaza, zan same ka lokaci kaza, Na ma alƙawarin zan baka abu kaza, wajibi ne ka cika wannan alƙawarin. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. In baka cika ba, har ya zama ɗabi'a gare ka, ko ya zama ɗabi'a gare mu, in an ce program ƙarfe 9, abin da muke targeting ƙarfe 10. Wani ma sai ce to 10 ai lokacin aka ɗan fara ma shirye-shirye, sai 11 zai halarta. Duk lokacin da za ku rubuta wannan, sai da kuka yi ƙarya. Ku ce to wai bari saboda yanayin jama'a bari mu sa lokaci kaza, amma dai ba shi muke nufi ba. Kun ga tun lokacin ƙarya ce kuka yi, ba wani alkawari ba ne. Shi ko wanda aka kai ma, ana kai mai, ya san halin ku, makaryata kuke. Wannan time ɗin da kuka sa, ya san ba shi kuka nufi ba. Shi ko sai ya ƙara nashi. Baya daga cikin albiru, ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce, kuma sifa ce mai girma daga cikin sifofin munafukai. Su masu imani ma'abuta hankula, abin da Allah ta'ala ya ce alladhina yufuna bi ahdihim.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Allah ta'ala ya ce su ne masu cika alkawarin su, ba sa warware alkawari. Warware alkawari yana daga cikin siffar munafukai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi: arba'un man kunna fihi kana munafiqa. Abu duk wanda suka kasance gare shi ya zama munafiki. Wa man kanat fihi khaslatun minhum, duk wanda yake da wata ɗabi'a daga cikin su, kanat fihi khaslatun minan nifaq, yana da wata ɗabi'a ta munafici, hatta ya da sai ya barta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin ko da yayi azumi, yayi sallah, yayi umra, ya iya cewa shi musulmi ne, amma in aka same shi yana ƙarya cikin maganganunsa, yana da ɗabi'a ta munafici. Aka same shi yana alƙawari ya saba, ya samu ɗabi'a ta munafici. Aka same shi in an ba shi amana zai yaudara, ya samu ɗabi'a ta munafici. Idan ya yi husuma, ya yi jayayya, ya yi gardama da wani, ya fajirce ga gaskiya ya kasa dawo ma gaskiya, ya samu ɗabi'a ta munafici. In ya tattara waɗannan ɗabi'un gaba ɗaya, ya zama tataccen munafiki. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Allah ta'ala ya ce was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Yana daga cikin ɗabi'u na mutane na gari, al'abara, masu nagarta, masu ɗa'a, su ne masu haƙuri. Masu haƙuri, wani irin haƙuri kuma a yaushe? Allah ta'ala ya ce to su waɗannan masu haƙurin fil ba'sa'i, su ne masu haƙuri ai fi halin faƙa, a lokaci na talauci, lokaci na matsin rayuwa, lokaci na ƙuncin rayuwa, amma za ka same su da haƙuri. Maimakon suna koken Allah zuwa ga bayan Allah, a'a, sukan kai kokensu zuwa ga Allah saboda ƙofofin Allah a buɗe suke. Kamar yadda wani yake cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa ibn adam hina yus'alu yaghdabu. Allah fushi yake yi da kai in ka daina roƙonsa, shi ko dan adam lokacin da kake roƙonsa yake fushi da kai. Ƙofofin Allah suna buɗe a tsakiyar dare, sulusin dare na ƙarshe na kowane dare. Hadisi ya zo a Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na saukowa zuwa sama ta duniya irin saukowa da ta dace da shi. Ye kuwa yake yi, ina mai roƙo ya karɓa masa, ina mai kira a karɓa masa, ina mai neman gafara a gafarta masa, ina mai neman biyan buƙata a biya masa bukatarsa. Kana ina lokacin? In baka roƙi Allah ba a lokacin, kai ko in gari ya waye zaka roƙi mutane. Amma in ka roƙi Allah a lokacin, to Ubangiji ta'ala zai koro ma arzikinka da rana. Don haka in ka shiga cikin matsi, ka yi haƙuri. Matsi na talauci, ka yi haƙuri. Magabata sun shiga cikin rashi da talauci wanda ya fi wanda muke ciki, amma suka yi haƙuri kuma suka roƙi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ya ce su ba su da matsala da talauci. Don haka mal faqru akhsha alaikum, ya ce wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba, saboda kun saba da abin ku, kuma na gani da idanuna kuma bai girgiza ku ba. Walakin akhsha alaikum dunya, abin da nake ji muku tsoro shine duniya, a buɗa muku duniya, fatanafasuha, ku rinka gwagwarmaya da tserereniya wurin neman duniya kamar yadda magabatan ku suka yi, ta halaka ku kamar yadda ta halaka su.
Ya ce abin da nake ji muku tsoro kenan. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya shigo ɗakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ɗakin shugaban duk duniya wanda Allah ya fi da jinsa bisa ga kowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya shigo cikin ɗakin, sai ya ga yadda yanayin ɗakin manzo Allah yake. Kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kwanci bisa katifa. Akwai katifa ta irin lokacin su, ko wanda ake cikawa da rannoci, amma bai taɓa kwana bisa gare ta. Yadda katifar shimfiɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take, wani eni eni ne, tabarma tabarma, an guriya ɗiyan kaɗa wanda aka taɓe kaɗar ɗiyan su aka sa cikin wani buhu, shi abin kwancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya tashi, waɗannan ɗiyan na kaɗa sai su yi masa layi a jikinsa, ga alamunsu ko ina ya kwanta a jikinsa. Kuma haka ɗaya ake shimfiɗa ta. Akwai wata rana matarsa Ummu Salama ta taɓa naɗe ta mata naɗi biyu wannan shimfiɗar da manzo Allah ya kwanta, sai da aka yi kira asuba ya farka, wai saboda jin daɗi. Ranar ya zo ya ta faɗa, ya ce amma dai akwai abin da ya faru a kan shimfiɗa ta. Matas ta ce na ɗan ƙara riɓanya ta don ta ɗan fi ma ɗan taushi taushi. Ya Rasu da ce kada ki sake ke ga kwanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke. Sai na Umar ya shiga ɗaki, ya ga yadda yake, sai ya fashe ya kuka. Ya san ko ɗakinsa ya fi ɗakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwana. Sai ce ya Rasulullah, yanzu a ce sarakuna na arna na Rumawa da Faris, in ka je ka ga yadda manyan fadodinsu yake, yau a ce ga ɗakinka wai haka yake, kuma ga shi da kake kwana. Ashe maganar ma da sai na Umar ya yi ta bata ma manzan Allah rai. Manzan Allah na kwanci sai ya tashi zaune. Abin da yake ce masa, awa anta fi shakki ya ibn al-Khattab min dinina? Shin kana cikin shakku ne game da addinin mu ya kai dan Khattab? Don ba a ba mu duniya ba, an ba su duniya. Shin ɗauka kake sun fi ko me? Sai ce ya Rasulullah, ba haka ba ne. Na dai ga a matsayarka na shugaban talikai a ce cikin irin wannan yanayin wannan shimfiɗar kake kwana, ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Umar, baka sani ba, su yana yiwuwa suna cikin waɗanda in an je kiyama za a ce musu azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Kun tafiyar da daɗin ku tun a duniya, kun ji daɗi da shi. Fal yawma tujzauna azabal huni, a ce musu yau za a sakanka muku da azaba ta walakanci. Don haka talauci, in akwai imani da Allah da haƙuri da juriya, ba shi ne matsala. Amma kuma duk da haka, kada ka roƙi Allah ka zama talaka. Manzo Allah na neman tsarin Allah daga talauci, yana cewa Allah ya kare shi daga talauci. Amma shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan fa ba shi ne talaucin ba, saboda yana cewa Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quta, Allah ka sanya arzikin iyalan Annabi Muhammad ya zama na ci maka. Ko bai da ko sisi a account, akwai abincin da za a ci safe, rana da yamma. Wanda ai ko da yake yanzu din masu hakan ma kuma su din ne manyan mawadata. To Allah ta'ala ya ce wanda Allah ya jarrabe shi da talauci yana haƙuri, wasabirina fil ba'sa. Allah ya ce wad-dharra'i, da masu haƙuri a lokacin cuce-cuce, ai halin marad wal asqam, masu haƙuri lokacin rashin lafiya da kuma munanan rashin lafiyoyi, suna haƙuri, saboda ita ma jarrabawa ce, rashin lafiya jarrabawa ce. Kuma wanda Allah ya kama wannan jarrabawa, abin da yake akan sai ya haƙuri. Ba dan Allah baya son sa ba ne ya aza masa rashin lafiya, wataƙila saboda Allah yana son sa ne ya ɗora masa wannan rashin lafiya. Hadisi ya tabbata: idza ahabba Allahu qauman ibtalahu, faman radiya falahu ridha wa man sakhata falahu sukht. In Allah ya so mutane, jarrabawa yake kawo musu. Wanda ya yarda da jarrabawar, yadda Allah tabbata gare shi, wanda kuma ya fusata, fushin Allah ya hau ya tabbata gare shi. Don haka in Allah ya jarrabe su da rashin lafiya, suna haƙuri. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah tsari daga munanan rashin lafiya, ba wai daga rashin lafiya ba. Kar ka taɓa roƙon Allah kada wai kai rashin lafiya, ka bari. In baka rashin lafiya, in baka yi hattara ba, kana zama ɗan wuta.
Saboda in ciwon kai ne, in ciwon ciki ne, in ciwon kafa ne, duk abin da ya ma ciwo, to akan kankare ma wasu daga cikin zunuban da ka aikata. To amma ya kasance ta kowane gefe Allah baya jarraba ka, baka shiga cikin jarrabawa, to an samu matsala. Wata ran manzo Allah ya yi ma wani interview, kai baka da matsala? Ya ce wallahi shi bai da kowace matsala. Kai ko zazzaɓi? Ya ce ko zazzaɓi ban taɓa yi. Ciwon kai? Ya ce shi ya ce bai taɓa. Allah ya ce to shikenan, Allah shi kiyaye. Yana wuce manzo Allah ya ce man ahabba an yanzura ila rajulin min ahli an-nar falyanzur ila hadha ar-rajul. Duk wanda ke son ya ga dan wuta ya kalli wannan mutum, saboda laifukan da ya akwai su, babu matsalar da kuma take tassa akan kare musu. Akwai wanda Allah yake jaraba da wannan jaraba ce. Wani bai taɓa rashin lafiya ko can wani bai taɓa yi, to Allah ya jarrabe shi. Irin wannan kaka gan shi baka ce mai ɗan wuta, ka dai umarce shi ka ce ya yawaita istighfari, ya yawaita ayyuka na da'o'i don ya yi kwabarin da wasu abubuwa na laifukansa da yake aikata, saboda su dai laifukan dai ana yin su. To wasabirina fil ba'sa wad darra. Ad-darra, annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah, yana ce Allahumma inna a'udhu bika min al-baras wal junun wal judham wa sayyi'il asqam. Allah, ina neman ka tsari daga ciwon baras, ciwon zafi, da ciwon kuturta, da ciwon hauka, da kuma munanan rashin lafiyoyi. Manzo Allah yana yawan roƙon Allah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Yana roƙon Allah zama lafiya duniya da lahira da kuma lafiya ita karan kanta. To in kuma Allah ya jarrabe ka da shi kuma, sai ka yi haƙuri, ka mai da al'amari ga Ubangiji, ka roƙe shi ya yaye ma. Kai irin na annabi Ayyub alaihi salam, wa Ayyuba idh nada rabbahu.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Allah ya ce annabi Ayyub lokacin da ya kira ubangijinsa, anni massani ad-durr, nan kuma wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i. Kenan ad-darra shine wannan ad-durr, shine rashin lafiya. Yace ya Ubangiji, anni massani ad-durr, cuta ta shafe ni ya Ubangiji, rashin lafiya ya kai min makura, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi tausayi masu tausayi. Allah ta'ala ya ce sai muka karɓa masa. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa, wa kashafna ma bihi min dur, kuma muka kuraye masa abin da yake da shi na rashin lafiya da cuta. Wa atainahu ahlahu, Allah ya ce muka dawo masa, muka bashi iyalansa, wa mithlahu ma'ahum, da kwatankwacin su tare da su, rahmatan min indina, saboda rahama daga wurin. Don haka wannan masu haƙuri fil ba'sa'i wad dharra'i, sai Allah ya ce wa hinal ba'as, kuma masu haƙuri lokacin yaƙe-yaƙe. Albas shine alqitalu wal tiqa'ul a'da, shine yaƙi da haɗuwa da mayaka, kamar yadda Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Mas'ud da Abul Aliya suka fassara. Shine wa hinal ba'as, lokacin yaƙi suna masu haƙuri. Wannan sai ka samu waɗanda Allah ya jarrabta da shiga cikin yaƙi, ya suke rayuwa. Kana jin mutanen Gaza na faɗar cewa an yi wata kaza ‘ya'yansu ba sa kwana saboda tsoron, saboda jin ƙararrakin bindigogi da kuma tashi-tashin bama-bamai. Irin waɗannan su ne za ka tambaya ya yaƙi yake. To waɗanda Allah ya jarraba da yaƙi suna haƙuri. Yana daga cikin nagarta haƙuri da irin wannan jarabawa. Malamai suka ce na ambaci haƙuri a lokacin mi wasabirina fil ba'sa, masu haƙuri a lokacin talauci, wadarra da lokacin rashin lafiya, wa hinal ba'as da lokacin yaƙi. Suka ce wanne ne mafi tsanani daga ciki tsakanin rashin lafiya da talauci da yaƙi? Wanne ne ɗan bala'i ciki, ya fi zama ɗan bala'i cikinsu?
Matsala ta yaƙi, ta yaƙe-yaƙe, ita ce mafi tsanani daga ciki. Sannan matsala ta rashin lafiya, sannan matsala ta talauci. To Allah ta'ala ya ce duk suna haƙuri da wannan. In sun samu kansu suna haƙuri. Wata wanda daga cikin magabata yana son ya koya wa mahaifiyarsa wani darasi na ta nuna ta yi haƙuri, haƙuri na musiba in ta samu. Rashin lafiya na ajali ya kama shi, babban mutum ne, mawadaci, basarake. Sai ya ce in ya mutu ta sa a rubuta rubutu babba wanda kowa zai iya gani a fadar shi, cewa duk wanda ya taɓa ɗanɗanar musiba kada ya zo ta'aziyarsa. Sai ta sa aka rubuta, sai ta gaba wanda ya zo ta'aziyya. Akwai wanda bai taɓa shiga musiba ba? Babu shi, babu wanda ya je ta'aziyya. Sai da ta bincika aka ce abinda yake son ya nuna mata ta yi haƙuri, saboda kowa duk wanda ta gani duniya ya taɓa ɗanɗanar musiba. Don yanzu da aka ce wanda bai taɓa shiga musiba ba kar ya zo, babu wanda ya zo. Kenan shi an abin da yake son ya nuna mata. To tun da ba kai ɗaya ne ba, to sai ka yi haƙuri. Allah ya ce masu waɗannan sifofi tun na farko da aka fara lissafi, imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da littattafai da annabawa da masu saka da dukiyoyinsu ga ‘yan uwansu da marayu da miskinai da ‘yan tafarki da masu roƙo wurin ‘yan tabayi, masu tsayar da sallah, masu bayar da zakka, masu cika alkawari idan sun yi alkawari, masu haƙuri lokacin rashin lafiya ko lokacin talauci ko lokacin yaƙi. Allah ta'ala ya ce ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su ne suka ba da gaskiya ga Allah, su ne masu imani na gaskiya. Wa ula'ika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu kiyaye dokokin Ubangiji. Shi yasa magabata an tambaye su, a musu tambaya akan imani, ayan nan kawai suke karantawa. In ka tattara kai gama aiki da abin da yake cikin wannan ayar, to haƙiƙa ka zama mumini na gaske. Allah shi ba mu ikon kiyayewa. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ya kira masu imani ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, imani na gaske. Kutiba alaikumul qisas. Allah ta'ala ya ce an wajabta mu. Kutiba bi ma'ana furida, an farlanta mu. Me aka farlanta mu kuma ya wa ya farlanta? Wanda ya farlanta ne shine Allah, saboda ba wanda yake da damar ya farlanta ko ya shar'anta in ba Allah ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shar'antawa da shar'antawar Allah, yake hukuntawa da hukuntawar Allah. Da haka kutiba alaikum, an wajabta muku, wato Allah ya wajabta muku. Mi ya wajabta muku? Alqisasu. Allah ya wajabta muku qisasi. Me ya qisasi? Wasu ka ce shine al-mumathala, kamanceceniya. Wanda ya bugi wani a buge shi irin wannan bugu, wanda ya kashe wani a kashe shi irin wannan kashe. Wasu ka ce al-qisas duka dai da irin wannan ma'anar shine qatlul qatil biman qatalahu, Bimithli ma qatalahu bihi wa ala sifati allati qatalahu alaiha. Abin da yake kisasi, ake ce mai kisasi, shine qatlul qatil, wanda ya kashe wani da gangan, a kamo shi a kashe shi, biman qatalahu, sanadiyar wanda ya kashe, bimithli ma qatalahu, da kwatankwacin ma qatalahu bihi, abin da ya kashe shi da shi, kuma wa ala sifati allati qatalahu alaiha, kuma bisa irin siffar da ya kashe shi akan ta, a kashe shi da irin wannan sifa. Wannan shine kisasi. Ya sa bindiga ya harbe wani, shi ma a sa bindiga a harbe shi. Ya sa takobi ya fille kan wani, a sa takobi a fille kansa. Shine kisasi, ramuwa, a yi mai irin abin da ya yi wancan. Allah ta'ala ya ce ku ya wajabta muku yin wannan. Ko kun ji Turawa na cewa kar a yi, kar a zartar da hukuncin kisa, maganar banza ce suke yi. Wannan shi ne ya ɗaure ma ta'addanci gindi, kuma shi ne yake cutar da mu har yanzu nan. Ana ji ana gani wani lokaci ga 'yan ta'adda suna kashe mutane, suna karɓe dukiyoyin mutane, suna ƙona garuruwa, suna ƙona gonaki, amma sai a ce kar ku yi amfani da makamai kaza wurin yaƙar su don wai take haƙƙin bil'adama ne. Amma waɗanda suke kashewan da ke zaune lafiya nan kamar su ba bil'adama ba ne, kamar ba a keta haƙƙinsu. Me suke nufi? Su abin da suke nufi, rikici da rigima da kashe-kashe da rashin zaman lafiya ya goge a cikin. Sun fi darajanta mai laifi bisa ga wanda ake yi laifi. In an shekara cutar da maras laifi ba sa magana, rana ɗaya aka yi wani abu na wuce guri a kan mai laifi, lokacin duk duniya za ta ansa da magana, wai an take haƙƙin ɗan adam. To Allah ta'ala ya ce ya kuwa suka imani, an wajabta muku yin kisasi fil qatla, dangane da waɗanda aka kashe. Alqatla, maluma suka ce jam'i ne na alqatil, wanda aka kashe. To wannan ayar ya zo cewa sanadiyar saukanta akwai maganganu biyu da aka yi makusanta juna, cewa tsakanin Yahudawan Banu Nadir da Banu Quraiza akan samu yaƙi. In an kashe wani daga cikin ɓangarorin biyu, in daga cikin Banu Nadir aka kashe shi, sai a ce a biya diyarsa. In daga cikin Banu Quraiza aka kashe, sai a ce a biya diyarsa ninki ga diyar ɗan Banu Nadir, saboda suna ganin sun fi su kuma sun fi su daraja. Wasu suka ce a'a, wannan yana magana ne akan Larabawa a cikin jahiliya gab da zuwa musulunci suke yin irin wannan ɗabi'a. Sai su ce sukan fita yaƙi da ɗiya da bayi. ‘Yan wannan ƙabilar, ‘yan an kashe ɗa daga cikinsu, su ce ba su yadda a kashe bawa ba sanadiyar kashe ɗan, sai dai a kashe ɗa daga cikinsu. Amma in ɗan wannan ƙabilar ce suka kashe musu ɗa, to ko bawa ko aka kashe suna ganin an biya. Kenan suna ganin babu daidaito tsakaninsu. Sai Allah ta'ala ya ce ba haka ba ne. Alhurru bil hurri, alhurru yuqtalu bil hurri, ɗa ana kashe shi da ɗa. Watan in ya kashe wanda yake ɗa, za a kamo ɗan a kashe shi. Abinda za a yi saurin fahimta a nan shi ne kenan, in ɗa ya kashe bawa, ba a kashe ɗan saboda ya kashe bawa, tunda aka ce alhurru bil hurri. Wasu ka ce eh, haka ɗin ne. Ma malamai suka ce mafi ingancin magana, yuqtalu al-hurru bil abd, ana kashe ɗa in ya kashe bawa. Wasu ka ce to ai bawan sil'a ne, haja ce, ya za a ce a kashe wancan ɗan sanadiyarsa? Suka ce, wasu suka ce amma ayar shan da Ubangiji ta'ala ya ce annafsu bin nafsi, to wannan ai ta shafe wannan, ta fassara wannan, ta nuna cewa kenan rayuwa da rayuwa. Sai Allah ta'ala ya ce wal abdu bil abdi, kuma bawa da bawa. Mafhum na nan Kamar dai an ce kenan bawa in ya kashe ɗa ko ɗa ya kashe bawa, shi ma kenan sai dai bawa da bawa. Wasu ka ce haka ne, suka ce a'a, shi ma dai kamar wancan ne. Allah ya ce wal untha bil untha, mace da mace. Saboda wasu na ganin ba a kashe namiji in ya kashe mace, wasu daga cikin malamai. Wasu ka ce a'a, ita ma rayuwa ce, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, rai da rai, namiji in ya kashe mace da gangan ana kashe shi. A cikin wannan aya malamai suka ce Allah ta'ala ya bambanta wannan al'ummar da al'ummomin da suka gabace mu. Yahudawa, idan mutum ya kashe wani ko da da gangan ne, abin da yake a kansa shine kisasi, babu wani rangwame banda kisasi, wata ramuwa za a kama wancan a kashe. Su kuma nasara, su kuma yafiya ake yi, babu kisasi. Amma mu Allah ta'ala sai ya haɗa mana abu: kisasi, diya, yafiya. Don haka wanda ya kashe wani da gangan, abinda a hukunci a kamo shi a kashe, hukuma ta kamo shi ta kashe. In auliya'ul maqtul, ƴan uwan wanda aka kashe, suka ce da wani zai je ya ganganci ya kashe wani, ko da ba ɗauke shi na kisa na ganganci ba, a ce shi ko abu ya yi kama da ganganci ko na kuskure ne aka ɗora, sai wani can ɗan uwansa yanzu yana kira kisa ce an yanka masa, zai kawo naira miliyan 40. A ce to yi ƙoƙari cikin shekara 3 ya kawo nan. Na san in Allah ya yarda, in dai an kawo kamera za su ƙoƙari su taka mai kila a shahada na za su don bala'in da zai jawo su ba kai ne zai jawo shi ko ba zai sake ganganci ba. Baban sai yana can yana yadda shi a ce an kasa miliyan 120, ya je ya kawo su wannan rayuwa, a tattara kusan miliyan 300 da wani abu, a je a ba iyalan wanda aka kashe, su ko su rage hasara. To amma yanzu da zarar ma ya faru sai a ce kaddara, har abin da bai kai a kira shi kaddara sai a ce kaddara. Shi yasa kullum ko kaddara ba ta barin faruwa, dole sai an kiyaye shi. A aya ta gaba kafin ita, amma dai Allah ya ce akwai rayuwa ba ka za mu wannan ba gobe, sai Allah ya ce to wa adamu ilayhi isa shi wanda aka yi ma kai ya kwange hannu wurin biyan diya. Waɗanda suka ce sun yafe, su kuma fattiba'u bil ma'ruf, su bi da ma'ruf bisa aka sani a shari'a da al'ada cewa ne sun rangwanta ma wannan mutum. Saboda wannan Ubangiji ta ce zalika takhfifu min rabbikum, wannan sauƙaƙawa ne daga gurin ubangijinku akan kuwa rahama da kuma tausayi. Bai wajabta kisasin ba.